Assalamu alaikum jama'a, ina yi wa kowa fatan alkhairi. A yau ɗinnan tabbas za mu tattauna dangane da batu akan abubuwa da dama. Na farko shine tabbacin Mbappe zai sauka a Jidda, sai kuma shakku da ake da shi akan Rodrigo da Rudiger akan buga wasan El Clasico final sakamakon rauni. Da kuma sanarwar zuwan Joao Cancelo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sai kuma wani furuci da ɗan wasa Federico Valverde akan batun nuna goyon baya ga ɗan wasa Vinicius Jr a kowane lokaci ɗan wasan ya tsinci kansa. Kada dai ku manta like, comment, share da kuke mana ko da yaushe idan ta kama danna alamar follow, shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙauta cikin gaggawa. Kamar da yadda rahoto ya zo daga Fabrizio Romano, lissafi ya tabbatar da cewa president ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya bayyana batun cewa gobe-goben nan ɗan wasa Joao Cancelo zai duro sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar da yadda lissafi ya tabbatar, wanda aka bayyana batun cewa tabbas ɗan wasa a gobe za a yi masa gwajin lafiya. Duk daga rahoton Fabrizio ɗin, lissafi ya tabbatar da cewa akwai shakku da ake sakawa game da batu akan 'yan wasa guda biyu, ma'ana ɗan wasa Antonio Rudiger da kuma ɗan wasa Rodrygo Goes. Game da batu akan shakku na wasan ƙarshe da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid wadda ake kira El Clasico, sakamakon 'yan wasan ana zargin tabbas 'yan wasan guda biyu suna fama da 'yan ƙaramar rashin lafiya a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, amma komai ka iya faruwa. Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Batun Federico Valverde game da batu akan ɗan wasa Vinicius Jr., Federico Valverde ya ce, "Zan iya shiga yaƙi saboda Vinicius, shi ɗan wasa ne a gare ni na musamman kuma ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya ba mu farin ciki sosai kuma zai ci gaba da bamu nan gaba." Dan wasan ya ƙara da cewa, "Ni ma na shiga wannan yanayin mara daɗi, kuma saƙon farko da na samu daga wurinsa ne zan kasance tare da shi koyaushe," kamar yadda ɗan wasa Federico Valverde ya bayyana game da batu akan halin da ɗan wasa Vinicius Jr ke ciki a daidai wannan gaba. Wanda shakka babu irin wannan goyon baya shi ke dawo da karsashin ɗan wasa. A nan fannin kuma labari ne mai daɗi ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Lissafi ya tabbatar da cewa Xabi Alonso a zantawar da aka yi da shi jiya da daddare yake bayyana batun cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ko tantama babu zai sauka a Jidda sakamakon ya riga da ya warke. Na manta dai yau ne ko gobe ne, amma tabbaci da yaƙini kamar yadda Xabi Alonso ya bayyana, shakka babu dan wasa Kylian Mbappe zai sauka a Jidda domin fuskantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda lissafi ya tabbatar duba da yanayin yawo da zance da ake yi akan zai buga ba zai buga ba, a ce a'a a ce i. Ni daman daga ƙarshe na yi zargin hakan kuma tabbas gashi hakan ta tabbata. Dan wasa Kylian Mbappe zai samu damar kasancewa a wasan da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ranar Ladi misalin ƙarfe 8. Wanda lamari ya tabbatar da cewa ko shakka babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sai ta sake sabon shiri game da batu akan tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sakamakon kasancewa ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan gaba. Amma fa wani magoyin ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana batun cewa su fa ba sa tsoro, ba Mbappe ba ko Mbappe times 10 ne ya shigo, tabbas suna da yakinin za su lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma menene ra'ayinku?